Akan wannan al'amari.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, wannan ƙungiya Da'awa Relief Organization, daga sunan ma ya nuna ƙungiya ce mai ba da tallafi ga waɗanda suke mabukata. To daga cikin ayyukan wannan ƙungiya ɗin, kamar da aka ce Da'awa and Relief, wato su yi aikin da'awa sannan kuma su tallafa wa al'umma. To yanzu kamar da ka yi bayani, muna fuskantar Ramadan. Ga kuma halin da ake ciki na halin ƙaƙanikayi, na halin tattalin arziki da ake fama da shi a wannan ƙasa. Sannan kuma ga Ramadan ya sako kai.
Tabbas.
To alal haƙiƙa muna da waɗanda suka musulunta wato da yawa wanda suke ƙarƙashinmu. Muna da mata waɗanda suke sun kai kamar 60 haka. Kusan 60 waɗanda suke gaba ɗaya 'yan mata ne da zaurawa wanda muke tallafa musu. Kuma gashi idan Ramadan ɗin nan ya zo muna tsammanin sake samun wasu.
Gaskiya ne.
Bayan su akwai ma maza wanda suka kai kamar guda 15 waɗanda su muna taimaka musu ta dukkan hanyar da ya kamata a taimaka musu. Batun abinci, ilimi, kiwon lafiya, sutura da sauransu. To sai kuma marayu waɗanda a gidan marayu muna da marayun da za su kai kusan 70 wanda suna gidan, komai ana ɗaukar ɗawainiyarsu 100%. Sannan akwai marayu kuma dubu biyu da kusan ɗari, 2,500 waɗanda suke cikin gari suna tare da wato 'yan uwansu, suna taimaka wa 'yan uwansu, suna zaune a wajensu, mu kuma muna taimaka musu ta fannin da ya shafi ilimi da abinci da kuma kiwon lafiya. To wannan babban ƙalubale ne wato muke fuskanta wajen ganin an taimaka waɗannan marayu. Saboda halin da ake ciki, da muna samun taimako daidai gwargwado. To amma a yanzu abun ya yi ƙaranci sosai, wanda abun da ake buƙata ɗin ba a samunsa. To saboda haka muna da shiri kamar yadda aka saba da za a taimaka wa marayu ɗin da kuma su waɗanda suka musulunta har ma da waɗanda suke gajiyayyu. Domin tun kafin Ramadan akwai mutanen da suke zuwa ɗaiɗaiku ofis suna neman cewa to ga Ramadan ya kusanto, su ma a sa su a rajista inda za su samu wani kayan abinci. To haka dai muke ta fama har zuwa a yanzun nan. To muna fatan idan watan ya zo ko kafin watan ya zo, duk da dai ga muna gab da wata ɗin, tunda bai kwana ɗaya ko kwana biyu ba, wato a yi Ramadan ɗin. To muna tsammanin na taimako daga bayan Allah domin a taimaka waɗannan bayan Allah ɗin. Don muna cikin wani hali da yake wanda Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa ce, aw id'amun fi yawmin dhi masgaba. Yawwa, dhi masgaba ɗin nan shine ana son mutum ya dinga ciyarwa a ranar da mutane suke tsananin buƙata, suke cikin tsananin wahala. To wannan halin da muke ciki kuma yana cikin abin nan ayyamin zi masgaba. Wannan wato saboda haka muna neman taimako daga al'umma domin a taimaka waɗannan bayan Allah.
Na'am. To shugaba, kamar yadda kai magana, akwai marayu wanda suke ƙarƙashin ku sama da 70 suna taskance, komai nasu yana ƙarƙashin ku. Sannan kuma akwai wanda suke gidajen 'yan uwansu da sauran dai bayan Allah kusan mutum 2,000. Wannan abun ina ga kamar akwai ƙalubale a ce kuma duk suna tsammani daga gare ku, ga halin kuma da ake ciki kuma taimakon yayi ƙaranci. To akwai wani shiri ko kuma wata gwamnati ke tallafawa wannan shirin, ko kuma wanda za ce kai gaba kai tsaye ga abin da ake baku domin ku ciyar da wannan bayan Allah, ko kuma sai abin da ku samu mai taro mai sisi kuke tallafawa su wa'annan bayan Allah?
To lalle game da gwamnati ko wata ƙungiya mai cin gashin kanta, babu wanda suke taimaka mana. Illa iyaka dai kawai wato mai taro mai sisin nan shine. Wato akwai bayan Allah da suke taimakawa. Wasu sun yi alkawari ma kowane wata akwai abin da za su bayar. Akwai wani bawan Allah da ya alkawarin kowane wata ma zai ba da 100,000.
Masha Allah.
Akwai wanda ya alkawarin kowane wata zai ba da 30,000.
Masha Allah.
Akwai haka dai, haka dai daidai ƙarfi. Daga wanda suke waje, daga ma cikinmu akwai wanda suke wannan alkawari ɗin. Suna taimakawa. Wasu kuma lokacin da suka wadata kawai za su taimaka. Wani kuma zai kawo kayan abinci ne ma ya kawo gidan marayu don a taimaka marayu. Wani kuma zai kawo ofis don a taimakawa waɗanda ya cancanta a taimakawa. To ta wannan hanyar ne muke samu wato mu taimakawa waɗannan marayu. Hanya ta biyu kuma shine duk wani taimako da muka samu musamman na kuɗi, to ba ma kashe shi gaba ɗaya. Sai mu ɗauki wani kaso, akwai wani asusu da muka yi na kasuwanci. To sai mu saka a cikin wannan kasuwanci ɗin. Akwai bayan Allah Amintattu da suke juya wannan kasuwanci ɗin. To wannan yakan sa a samu wani abu, don ba wai hannun jari ne na da'awa kawai ba, a'a, ɗaiɗaiku daga cikinmu suna sa hannun jari ɗin. Duk wanda yake buƙatar sa hannun jari a wannan gidauniya, wannan hanyar kasuwanci ɗin, zai iya sawa.
Yanzu ma ƙofa buɗe take, duk wanda yake buƙata zai iya kawo ya zo ya saka.
Ƙofa buɗe take. Ƙwarai. Tunda ana harkan kuɗaɗe da yawa, miliyoyi ake harka a ciki. To wanda a ciki idan an samu riba, to sai mu ɗauki riban mu yi amfani da ita wajen wannan harka ɗin na taimakawa marayu. To waɗannan hanyoyi guda biyu su ne hanyoyin da muke wato ganin muke samun taimako. Hanya ta uku kuma har yanzu bata ɓulle ba tukunna. Akwai babbar makaranta da muka buɗe ta College of Health Science, Fountain College of Health Sciences and Technology. Wato wanda wannan makaranta ce ta koyar da wato harkokin da suka shafi kiwon lafiya. To wanda idan wannan muna tsammanin ya ci gaba, to ta nan ma za a samu hanyar kuɗi, hanyar shigan kuɗi wanda za a taimakawa wannan harka na marayu da kuma waɗanda suka musulunta.
Na'am. To kamar yadda ka kawo wannan hanyoyi da kuke samun kuɗaɗen shiga, hanyoyi ne wanda wasu sun ɓulle ko kuma suna neman ɓullewa, tunda sai abin da al'umma suka kawo shine za a ce ya ɓulle. In al'umma ba su kawo ba, hanyar ba ta ɓulle ba kenan. To ƴan uwa, kar ku manta, kamar yadda kuke kallo sauraro, ga nan account number mun ajiye muku, za ku iya ba da gudunmawar ku ta kowace hanya, wanda kuma akwai number waya nan ma na su shugabannin, insha Allahu za ku bibiya domin kira kai tsaye in kun ba da taimako ku tabbatar ya iso ko bai iso ba. Sannan ga account number na Da'awa and Relief Organization za ku gani, akwai First Bank, akwai kuma Jaiz Bank. To shugaba, wane kira za ka yi abu na ƙarshe?
To kira na ƙarshe ga sauran al'umma shine dai halin da ake ciki ɗin nan akwai buƙatar taimako. Kuma gidan marayun nan ko kuma ofis na da'awa, komai ƙarantar abin da ka kawo na taimako za a yi amfani da shi. Kowane irin abu da ɗan adam zai amfani da shi, ana amfani da shi. Abin da ya shafi kayan abinci, kayan ayyuka na gida, sutura, duk yana ana taimakawa. Domin taimakon da muke, tunda an ce relief, wato ba kawai ya tsaya a gajiyayyu ɗin ba, a'a, akwai ƴan uwa waɗanda wani zaka ga gobara ne mata da shi. Za a taimaka masa da abinci, a taimaka masa da kayan gini, a taimaka masa da sutura. Wannan ma yana daga cikin abin da muke yi. Saboda haka komai aka kawo zai iya taimakawa. Sannan kuma ƙarin kira ɗin shine taimakawa marayu ba lallai sai ka kawo wajen da'awa ba. Kai ma za ka taimakawa marayan da yake kusa da kai. Kuna sallah a masallaci, mutum za su kai mutum 100 misali a masallaci. Sai mutum ɗaya a cikin 100n nan ya rasu. To sai a ce mutane 99 nan kuma za su riƙe mutum ɗaya ba.
Sun gagara riƙe
Sun gagara riƙe shi. To haka wannan akwai rashin tsari.
Wanda wataƙila mutum ya sa guda ɗaya na cikin iyalansa ba zai
Ba zai riƙe shi da komai ba. Ba zai riƙe shi da komai ba. Iyalanka kana tallafawa iyalanka mutum kamar 10 ko mutum 7. To don ka guda ɗaya faɗo ciki ba wani abu ba ne. Ko kuma a ce ku uku ku ɗauki wannan ɗawainiya ɗin. Wannan ya ce to ni zan ɗauki ilimi, wannan ya ce zai ɗau abinci, wannan kiwon lafiya da sauransu. To a cikin dai masallacin da za a samu mutane idan sun haɗa kai za su taimakawa gidan wannan marigayin da ya rasu ya bar 'ya'yansa. To wannan ma wata hanya ce mafi sauƙi da za a taimakawa marayu.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi. A ƴan uwa, ku ci gaba da bibiya dai, har yanzu dai ba za mu gushe muna gaya muku ga account number nan mun ajiye muku da account name domin tallafa ita wannan ƙungiya ta Da'awa and Relief Organization, kuma kuna bibiya kuna ganin irin ayyukan da take insha Allah, kuma za mu ci gaba da kawo muku har a shiga cikin Ramadana kai tsaye insha Allah mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musamman akan ita wannan ƙungiya ta Da'awa and Relief Organization. Mu kasance a shiri na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.